Shi yasa talauci ya mana yawa, kashe-kashe ya mana yawa, zaman banza ya mana yawa. Na rantse muku da Allah ɗaya, wallahi tallahi, ba talauci ne Allah ya saukar mana da shi talauci na hakika ba, tsabar rashin basirar ya za mu iya neman kuɗin ne da kuma rashin shugabanci na ƙwarai. Ko ka yadda da ni ko baka yadda da ni ba, ka zo mu buga da kai daga nan har asuba. Wallahi hanya dai ta samun kuɗi, wallahi yaran mu suna buƙatar jagoranci ne. Na sha faɗa ina maimaita, idan gwamnati bata iya ba mutane aiki kowa da kowa ba, ga daji, ba muna da ruwa ba yanzu? Dam dam a Kano da muke da su a banza, ambaliya suke yi. Duk dam da ake da su a Kano State, ku je ku bincika ku gaya mun wanne ne ake utilizing 30% a dam ɗin nan ake amfanuwa da shi, wanne ne a ciki? Ga ruwa nan malam, Tiga dam ɗin nan sai dai balle ta ambaliya yana kashe mutane a ƙauyuka. Ga gonaki, na rantse da Allah, wani dam ɗin za ga shi ga gonaki ba a iya nomawa, amma kawai wayarin za a yi a ja, a gyara wa mutane hanyar ruwa, a ja shi a buɗa. Malam, ba wani wanda zai zo ya zanga-zanga, ba wani wanda zai zo ya sa ido akan kuɗin da kuke sata. Kun gyara musu gona, kullum suna gona, tireloli ne za su rinka shiga suna fito da buhunan wake. Amma muna Najeriya yanzu a ce wai buhun masara wai naira 40,000 da wani abu, yana neman 50,000 da kaka. It's a shame on us wallahi. Buhun wake, muna da ƙasar noman wake a yanzu da kaka'a wai sai ka cire naira 40,000 da wani abu ka sayi wake da zaka ci, kosai da zaka yi alala da shi. Ƙasan da ake production ɗin waken, to yaya muke tunanin nan da wata 5, wata 7 wake nawa zai zama? Ga ƙasanmu duk inda ka shuka masara za ta kama. Ga ƙasashe nan muna da gurin noma, ga su Kebbi, shinkafa idan ka je ka ga gonakin shinkafa da ruwa. Wani ɗan Kebbi yake gaya ya ce, "Malam, arziki a wannan jihar wallahi ba wanda ya sani sai Allah." Haka kurin wani gurin wallahi tallahi nake gama ruwa ne kawai ke bulbula haka kawai. Akwai fa noman shinkafar da wallahi sai da kwale-kwale ake a nan Kebbi. Ku je ku ga masu kamfanin shinkafa da suka ta bubbuɗe kamfanonin shinkafa. Kebbi State kaɗai za ta iya ciyar da Najeriya gabaki ɗayanta da shinkafa wallahi. Iya Kebbi, ban ba maka maganar Taraba ba. Je ka Taraba, gidan arziki, gidan noma, ƙasar albarka. A Taraba akwai wuraren da ko taki baka da buƙata taki, ƙasar ce zaka ganta baki kirin, da ka shuka kawai fitowa za ta yi masara, wallahi ko taki ɗaya ba ka sa ba. Kai, akwai inda Taraba ko noma ba a yi, da ka yi feshi ɗaya fa ka watsa irinka sai girbi a nan Taraba wallahi. Kuma ina so na gaya muku wani abu, a ƙasar Taraba ana noma doya. Duk duniya ba inda ake da clean doya, lafiyayyen doya, sai ƙasar Taraba, sai a wannan tsibirin a Taraba. Duk duniya, duk inda ake cin doya, babu inda ake da doya mai kyau sama da wannan doya ta Taraba. Amma waye ma ya san da Taraba a ƙasashen duniya? Citta, idan ka je Kafancan, a ƙasar Kafancan ɗin nan, garurrukan Kafancan, akwai wurin da Allah ya ajiye duk duniya babu cittar da in an kai ta kasuwa take karɓuwa irin cittar Kafancan. Amma ka je ka gani, ko hanyar arziki babu a Kafancan. Hanya ga ƙasar a banza, ba a iya utilizing ɗin.